Jamus na fuskantar babban ƙalubale a cibiyoyin kiwon lafiyarta. Asibitoci da gidajen kula da tsofaffi na fama da ƙarancin ma'aikata. Marasa lafiya na ɗaukar dogon lokaci kafin su samu damar ganin likitoci. Amma wani abin mamaki shine ƙwararrun likitoci da ke jiran kama aiki na nan a cikin Jamus. To amma me ke hana su cike wannan gurbi?
When it comes to the practicability of everything, you almost think that, well, do these people actually need health workers or they...
Ga likitocin da suka fito daga ƙasashen ƙetare da ba sa cikin ƙungiyar ƙasashen Turai, hanyar ba su dama aiki na zama doguwa mai cike da wahalhalun takardu, abin da ke sarewa wasu gwiwar samun lasisin fara aikin. Kunyu ya kwashe shekaru 2 yana bin matakan da za su ba shi damar yin aiki a nan Jamus.
You have to wait long, and everything takes its sweet time. So initially it took like 1 month for me to get the reply of the fact that they have started working on my things. But then they told me the documents weren't properly certified or something like that. We had used the wrong certifier at the first time. So like they basically were telling me to do the whole thing of certifying again.
Wannan ne ya sa Kunyu ya fusata ya buɗe tashar YouTube domin ba da shawara ga ma'aikatan lafiya 'yan Afirka da ke sha'awar zuwa Jamus.
Hi, this is Melk. I'm a medical doctor from Uganda. I moved to Germany about a year ago. I learned the German language and reached fluency within 6 months. I'm preparing myself for the medical licensing exam.
A bara akwai kusan guraben aiki sama da 47,000 a cibiyoyin kiwon lafiya na Jamus da ke buƙatar a cike. Amma saboda ƙarancin ma'aikata, an bar guraben babu kowa. Duk da haka, likitoci da suka yi karatu a ƙasashen waje na maƙale cikin tsarin izini suna jiran amincewa, alhalin asibitoci na fama da ƙarancin ma'aikata.
The process is quite rigorous and it's not, let me just say it's not for the faint-hearted. If you're not willing to go all in, it is very easy to give up.
Kunyu na ci gaba da ƙoƙarinsa, ya koyi harshen Jamusanci, ya ci jarrabawarsa ta farko, yanzu yana shirin yin ta ƙarshe.